أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu, muna gaisuwa ta 'yan aljanna: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma ga mu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wallafawan Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi karatu ne kan abin da ya shafi lokutan sallah. To yau kuma insha Allahu za mu yi karatunmu ne, za mu fara karatunmu ne daga farkon fasali wanda yake yin bayani akan wajibcin mutum ya rama sallan da ake binsa. Wajibi ne mutum baligi musulmi mai hankali, a halin tafiya sallah ta wuce shi, ko kuma a halin tsoro. To idan salloli suka wuce shi, misali bai samu ya yi su ba, ko kuma a'a bacci ya yi sallah ta wuce shi, to wajibinsa ne in ya farka a lokacin nan da ya farka, to wajibinsa ne ya biya wannan sallah. To bayanin da malam zai mana kenan insha Allahu ta'ala. Muna faɗa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Malam ya ce: faslun, rarrabewa insha Allah. Yajibu alal mukallafi, ya zamanto wajibi ga mukallafi. Idan aka ce al-mukallaf, abin da ake nufi da al-mukallaf shine na farko shine musulmi baligi mai hankali wanda kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya iso inda yake, sai a ce to wannan mutumin ya zamanto al-mukallaf. Ko da ma mutum ya zamanto baligi mai hankali, Allah cikin ikonsa wa'azi na musulunci bai iso inda yake ba, to wannan abin bai wajaba a gare shi ba. Allah ya taimake mu. Qada'u ma fatahu, ya rama abin da ya wuce shi, minas salawati, na daga salloli, almafrudati, sallolin da suke na farilla, murattabatan, idan kuma zai biyan sai ya biya su ko ya rama su a jere, fi ayyi waqtin kana, a cikin kowane lokaci zai iya biyan salloli da ake bin sa bashi, matuƙar waɗannan lokuta ba su shiga lokuta na hani ba. Kun san a musulunci akwai lokuta guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a cikin waɗannan lokuta guda uku. Na farko, lokacin da rana take shirin fitowa, da kuma sha biyun rana, da kuma lokacin da rana take shirin faɗuwa. To waɗannan lokuta guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a waɗannan lokuta guda uku. To masuwar idan lokacin da mutum yake biyan ko yake rama waɗannan sallolin nasan, idan ba su shiga waɗannan lokuta ba, to shikenan ya halatta ya biya sallolin, amma koma wani lokaci ne. Malam ya ci gaba da cewa wa yajibu, ya zamanto wajibi, tartibu, jerantawa, alhadirataini, wanda suke lokutansu guda, waɗanda suka salloli guda biyu waɗanda suka halarto. Wa yajibu, ya wajaba, tartibu hadirataini, Jeranta salloli guda biyu waɗanda suka halarto, almushtarikataini, wanda suka haɗu, wanda suke lokacinsu guda. Misali, kun ga kamar sallan azahar da la'asar, waɗannan salloli ne guda biyu waɗanda suke lokacinsu kusan lokaci ɗaya ne. Har ma a Larabci ana kiransu da cewa zuhuraini. Kaga salloli ne guda biyu, sai aka ba su sunan ɗaya daga cikinsu, zuhuraini. Idan ka ce zuhuraini, ana nufin sallan azahar da la'asar. Hakanan kuma da sallan magariba da isha'i, za ka iya cewa isha'aini. Idan ka ce isha'aini, kana nufin sallan magariba da kuma sallan isha'i. Kun ga waɗannan lokuta, wato waɗannan salloli guda huɗu wanda suke azahar da la'asar kusan lokacin su ɗaya ne, magariba da isha'i kusan lokacin su ɗaya ne. To alal misali, mutum ne ya zo ya kwanta barci, ba a san ma yana cikin wannan ɗakin ba, yana ta barcinsa. Can bayan ƙarfe 11 na dare kawai sai ya farka. To ya zo ya kwanta wannan baccin nasa ne tun kafin faɗuwar rana. Yana bacci aka yi sallar magariba kenan, yana bacci aka yi sallar isha'i. Can cikin dare kawai sai ya farka. Yana farkawa bai yi sallar magariba, bai yi sallar isha'i ba. To wace sallah yanzu, da wace sallah zai fara? Tare da cewa dai yanzu a lokacin da ya farka lokaci ne na sallar mai, lokaci ne na laruri ma na sallar isha'i. To ba sallar isha'i zai fara yi ba, sallar magariba zai fara yi. Idan ya alwala, in ya zo shi zai yi sallar magariba, in ya sallame sannan ya tashi ya yi sallan isha'i. In azahar ne ma da la'asar ne misali bai yi su ba, in ya zo shi da sallan azahar zai fara, sannan kuma sallan la'asar. Allah ya taimake mu. Shi ne ya ce fil wakati, a cikin lokaci, idan zai biya a cikin lokaci. Fa in khalafa, idan ko ya saba, a adar thaniyata abadan, ya sake mai da sallah ta biyun har abada. Misali, mutum ne bai yi sallan wato magariba da isha'i ba saboda wata larura, bacci ko kuma tsoro ko wani abu ne makamancin haka. Misali, bai yi sallan magariba ba ko kuma mantuwa bai yi sallan magariba da isha'i ba. Ko da ya tashi sai ya fara yin sallan isha'i, sannan saboda ganin ai ya farka ne a lokacin sallan isha'i, sai ya yi sallan isha'i, ya je ya yi sallan isha'i tare da liman. Yana farkawa an kira sallan isha'i, za a shiga masallaci, sai ya ce to bari ya je ya yi sallan isha'i. Sai da ya je yi sallan isha'i, sai ya dawo gida, sai ya yi sallan magariba. Shine abin da malam yake nufi a nan, idan ya saba kenan, fa in khalafa ada saniyata abadan, idan ya saba ya sake sallah ta biyu, ana nufin sallan isha'in kenan. Sai da kai sallan isha'i sannan ka zo kai magariba, to yanzu abin da za ka sake shine sallan isha'i za ka sake, ba sallan magariba ba. Yanzu sallan magariba, tare da cewa ita ce aka yi ta a baya, yanzu ta dawo ita ce a farko. Yanzu sai a sake maimaita mai sallan isha'i, shikenan yayi. Wa yajibu, ya zamanto wajibi, takdimul fawa'iti, gabatar da salloli da suka shuɗe, ma'ana salloli da suka wuce, alal hadirati, akan wacce take a lokacinta a yanzu. Wa in kharaja waqtul hadirati, ko da ma sallar da take lokacinta a yanzu lokacinta zai fita, malam tazid ala khamsi salawatin, matuƙar sallolin ba su ƙaru akan salloli guda biyar ba. Alal misali, mutum ne an biyo shi sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i. To gashi an kira sallan asubahi, za a shiga sallan asubahi, kilan ya farka. To yanzu shi ba za je a yi sallan asubahi nan da shi ba, a'a, zai zo ya fara ne tun daga wancan sallah ta farkon, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Sannan Sai ya zo ya yi me? Sai ya zo ya yi sallan asubahi. Shine abin da malam yake nufi. Ko da ma lokacin sallan asubahin zai fita, dole sai ya jera su. Amma inda a ce misali sallolin da ake binsa sun kai salloli guda biyar ko kuma guda shida, misali azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, an biyo shi salloli guda biyar kenan ko? Yanzu an zo za a shiga sallan azahar, to yanzu ba zai biya waɗannan salloli guda biyar ba tunda sun cika sallan yini da kwana. Yanzu azahar ɗin an kira lokacin sallan azahar, lokacin sallan azahar ya yi, an kira sallan azahar, to shikenan za a shiga masallaci. Sai yanzu sai a shiga masallaci da shi a yi sallan azahar wacce take lokacinta a yanzu. Idan aka idar, sai ya dawo ya biya waɗancan sallolin. Da fatan an gane. Matukar idan sallolin da aka biyo ka ba su kai, a fahimci wannan nukudar da kyau, matuƙar idan sallolin da aka biyo ka idan ba su kai salloli biyar ba, ma'ana sallan yini da kwana, idan ba su kai haka ba, to za ka biya waɗanda ake binka ne, sannan ka zo ka yi wacce take lokacinta a yanzu. Ko da ma wacce take lokacinta a yanzu lokacinta zai fita. Allah ya taimake mu. Shine malam ya ce fa in zadat, idan sallolin da ake binsa idan sun ƙaru, kuna ji, alaiha, akan salloli guda biyar, to ala ahadil qawlaini almashhuraini, bisa ga ɗayan zantuttuka guda biyu shahararrun zantuttuka, aw alal arba'i, ko kuma bisa ga zantuttuka guda huɗu almashahuri, a bisa zance mafi inganci. Al'akhar, wata magana daban, malam ya ce kuddimatil hadiratu, idan sallolin da ake binsa idan sun kai salloli biyar ko kuma shida, to yanzu abin da zai yi shine kuddimatil hadiratu, ya gabatar da wacce take lokacinta a yanzu, iza daka waqtuha, idan lokacinta in ya zo ya matsu, shikenan haka zai yi. Wa man zakara fa'itata, duk wanda ya tuna da sallah da ta shige, fi waqtiyatihi, a lokacinsa, to yajibu tartibuha, ya zamanto wajibi a gare shi ya jeranta ta ma'aha, tare da wacce take lokacinta a yanzu. Fa in kana fazzan, shikenan idan ya zamanto yana yin sallah ne shi shi kadai, qata, sai ya yanke wannan sallar. Misali yayi iqama, yana karanta suran Fatiha ko kuma yana karanta sura, sai ya tuna bai yi sallan azhar ba, gashi kuma yanzu yana cikin yin sallar la'asar, sai ya yanke kawai, sai ya yanke, sai ya sake yin wata iqamar, sai ya yi niyyar sallan azhar din. Malam ya ce malam ya akid raka'atan, matuƙar idan bai kulla raka'a ba, bi wadi yadayhi ala rukbatayhi, da daura hannayensa akan guwayensa guda biyu. Fa in aqadaha, idan ya kulla raka'a guda kuma, to damma ilaiha ukhra, sai ya hada ta da wata raka'a daban. Wa kharaja an shafa'in, sai ya sallame daga raka'a biyu, shikenan ya maida ta kaman ta dawo kaman me, kaman nafila. Misali mutum ne bai yi sallar la'asar ba, afwan, bai yi sallar azhar ba, sai ya zo zai yi sallar la'asar, ya tuna bayan ya ƙulla raka'a ta biyu, sai ya tuna cewa fa ashe bai yi me ba, bai yi sallar azhar ba. To shikenan sai ya yi maza maza ya kawo wata raka'a daban, sai ya kawo wata raka'a daban, sai ya maida ta raka'a biyu, ta dawo kamar nafila kenan wannan sallar. Sai ya zauna ya yi tahiya, sai ya sallame, sai ya sake miƙewa ya kuma yin wata iƙamar da niyan zai yi sallan azahar. In yi sallan azahar, shikenan sai ya tashi ya sake yin sallan la'asar. Haka zai yi. Za mu sanya matsaya a nan. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da kuma zuriyarmu. Ya Allah, ka warware mana dukkan matsaloli. Subhanaka Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.